Wa qad ja'at al akhbaru, labarai sun taho, ya ce hakika labarai sun taho, bi annahu sara'a Rukanata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kayar da Rukana, ya kayar da shi. Ashadda ahli waqtihi, shi Rukana ɗin nan shine mafi ƙarfin mutanen da ya zamani da su, wato a garin Makka karkab babu mai ƙarfi irinsa. Wa kana da'ahu ila islam, ya kira shi zuwa ga addinin musulunci. Annabi ya kira Rukana zuwa ga addinin musulunci. Sunan shi Rukana bin Abdi Yazid bin Hashim, ana ce mai ashaddu Quraishin, ba shakka babu wanda ya fi shi ƙarfi gaba ɗaya a kabilar Qurayshawa, kuma yana da dangantaka da Annabi Muhammad, sun haɗa dangantaka ta kakansa Abdumanaf, saboda haka dukkan su Qurayshawa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi zuwa ga Islam. Wa sara'a Aba Rukana fil jahiliya, kuma yayi kokuwa, haka ne ko? Yayi kokuwa da Abu Rukana, domin yakan zo da zaka gani sunan nasa a littafin tarihi ana samun saɓani, ko a ce Rukana bin Yazid, ko a ce Abu Rukana. Wa kana shadidan, ya kasance mai tsananin ƙarfi. Wa awadahu, ya sake maimaita kokuwan salasa marratin, sau uku. Kullu zalika yasra'uhu Rasulullah, duk karo uku din na manzon Allah yana kada shi. To wanda yake nuna cewar Annabi sallallahu yana ishara ne ga hankalin manzon Allah, saboda kokuwa tana buƙatar hankali, ta inda duk mutum ya taho maka, in kana da hankali ka san ta inda kuma kai zaka tare shi. Akwai labarai da aka samu, babu shakka akwai hadisin Abu Ja'far bin Muhammad bin Ali ibn Rukana, wanda ɗan Rukana ɗin, ɗan Rukana shi ya ba da labarin an abihi. Yana daga cikin min umara Arab al-mashhuri na bi quwwatihim. Allah ya ba shi ƙarfi ƙwarai, ya samu shahara a kai, ya samu shahara. To daga cikin labaran da ɗansa ya bayar, ya ce inna Rukana sara annabi sallallahu alaihi wasallam fa sara'ahu annabi. Lallai Rukanatu ya yi kokuwa da manzon Allah, kuma annabi ya kada shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada shi. Wannan hadisin isnadin sai yana da kyau, zaka gani a littafin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1503, yana cikin Marasilu na al-Imam Abu Dawud, hadisin 308. Akwai riwaya da aka samu ta hanyar Sa'id ibn Jubair anna Rasulullahi kana bil Batha'i. Akwai ranar da manzon Allah yake wani wuri a Makka ana kiran shi al-Batha'u. Al-Batha'u yana hanyar Mina, kuma ana kiran shi al-Muhassib, akan kira shi al-Muhassab, akan kira shi al-Batha'u. Can sama ta wajen Mina, inda ake gangarowa daga Mina zuwa Ka'aba, to wannan kware shi ake kira. Suka haɗu da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin, fa'ata alaihi Rukana, wannan riwaya kenan guda. Rukana din shine wanda ya nemi yayi kokowa da manzon Allah. Wa ma'ahu a'nizal lahu, yana kiwon awakai. Sai ya ce, ya Muhammad, hallaka an tusari'ani? Muhammad, ko za mu yi kokowa ne? Ka yadda mu yi kokowa da kai? Sai manzon Allah ya ce, ma tasbiquni, wani lada kuma za a bani? Ai ba kokowar bace kawai. Kala, sai shi Rukana ya ce, shatun min ganami, zan baka akuya guda cikin awakaina waɗannan da nake kiwo. Sai manzon Allah ya ce shikenan. Fa sara'ahu nabiyyu, sai manzon Allah ya kokowa da shi. To nan babu inda hadisin da ya siffanta yadda suka yi kokowan, ya haɗa jiki da manzon Allah ko bai haɗa ba, amma akwai riwaya da take nuna bai ma haɗa jiki da manzon Allah ba. A lokacin da ya taho, sai manzon Allah ya kwantar da shi, sai gashi a ƙasa warwas. Fa akaza shatan, saboda haka sai manzon Allah ya karɓa akuya sai ya riƙe. Fa qama Rukana, sai Rukana ya miƙe ya ce, hallaka fil auda, ko dai za mu sake ne? Sai annabi ya ce, to ai ba aikin banza, ma tasbiqu ni, me zaka bani? Sai ce, za a baka wata akuyar.
Ya ce ukhra, fasara'ahu nabi, sai manzon Allah ya kada shi. Kafin ya ankara sai ga kanshi a ƙasa kawai, kuma ba a taɓa kada shi ba a duniya. Faƙala lahu mislaha, ya ce ka ina so a sake wannan kokowar. Faƙala, manzon Allah ya ce to ma tasbiquni, me za ka ban? Kaga awakai sun zama uku. In bai hankali ba garkensa zai ƙare. Fasara'ahu nabi, fasara'ahu, kamar yadda ɗansa yake ba da labari, ya ce zukira zalika miraran, ba sau ɗaya ba, akai akai manzo Allah yana ta kada shi. Ta abin sai ya gigita hankalinsa, ya ce wa makana, sai ke cewa ya Muhammad, wallahi ma wa ba'a jambi ahadun ila al-ardi, babu mutumin da ya taba aje jikina a ƙasa, ba a taba samu ba. Ya ce ma annabi, ya ce wa ma anta alladhi sara'tani, kuma ni ban yadda ma kai ne kake kada ni ba, ban ma yadda ba, ban ma yadda kai ne ba. To a wannan riwayar wanda ɗansa yake bayarwa shine sai ya ce wa ma kana ahadun abghadu ilayya minka, dama duniya ba wanda na tsana kamar ka. Shi kaga mugunta yayi nufi da ya ce ma annabi ko kuwa yana so ya ma annabi duka sosai. To sai kuma gashi abin ya juya. To shine ya ce babu mutumin da na tsana a duniya fiye da kai. Wa ana amma a yanzu ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Fa aslama, sai ya musulunta. To dama da annabi ya kada shi sai ya dafa shi a ƙasa don ya tabbata yana ƙasan dai. Da dai kalmar shahada sai manzon Allah ya ɗaga hannunsa. Sai annabi ya ce to tunda haka ne, ma kunna linajma' alayka an nasra'aka wa nugrimaka, ba zai yiwu mu haɗa damuwa biyu a kanka ba bayan mun kada kai kuma mun karɓe awakai. Kaga annabi ya ce ba zai haɗa damuwa biyu ba. Ya radda alaihi gana manzo Allah ya ce ɗebi awakanka ka tafi. To sai annabi ya masa addu'a. To dan uwansa ne na jini wanda ba shakka sun san juna tun daɗewa.